Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanda ya ce malam, ta ce malam, muna tare da mijina tsawon shekaru 13. Sai da ya fara bin malamai masu duba. Shine malamin ya ce wai mijina ba zai taɓa yin arziki ba sai ya rabu da ni. Gashi kuma muna da yara biyar tare da shi. Don Allah malam a bani shawara saboda so yake ya sake ni, na gode. To, wannan dama yana daga cikin abin da 'yan duba na taurari suke firgita mutane da shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana wannan kafircewa Allah ne. Man qala mutinna bi nau'i kaza fa huwa mu'minun bil kawkabi kafirun billah. Wanda ya ce duk arzikin da muke samu saboda tauraruwa kaza ta tsaya ne, to wannan ya butulcewa Allah, ya yi imani da taurari. Wanda kuma ya ce duk wannan da ya sauka falala Allah ce, da arzikin duk da muke samu daga Allah ne, to wannan ya yi imani da Allah, ya kafircewa taurari. Tauraro ba halitta ba ne? To halitta zai iya wa halitta ɗan uwansa arziki? Ba zai yi ba. Saboda haka rashin tauhidi da rashin imani yake jawo wannan. Akwai wani mutum, wato anguwarmu can a Adakawa aka yi shi, wanki da guga yake, amma mutumin arziki ne. Sai ya ga wani malami kullum sai ya ce kawo kayansa ya wanke masa, ya karɓi kayan malamin nan ya wanke ya goge, ya karɓa ya wanke ya goge. Sai malamin ya kira shi ranar ya ce masa, kai amma wani kana da kirki, kana taimun wanki da guga, ni ma zan maka sakayya, kawo min me ainihin sunanka da iyayenka suka sama. Ya rubuta. Matarka ya sunanta? Ya faɗa. Ce ash ash ash, haba, shi yasa kake ta wanke da guga, ai ba a samu tawafuki ba a cikin sunanka da na matarka, shi yasa ba za ka yi arziki ba, har ka ƙara rayuwarka wanki da guga za ka yi ta yi. Wannan matar kuma ita ta jawo ma. In kana son ka yi arziki ka wuce mai wanki da guga, ka zama kai ma kana bayar da ai maka wanki da guga, to ka saki wannan matar. Ita ko matar mutuniyar arziki ce, yana son matarsa. To sai abin ya ruɗa shi, yana son matarsa kuma yana son ya daina wanki da guga, shi ma ya gaba. Sai ruɗe ya zo ya same ya ce shi wallahi ya shiga damuwa, na gan shi a firgice. Ya ce wallahi ya shiga damuwa ga abin da wannan malami ya ce masa, wai ya auna sunansa da na matarsa an samu tabayuni ne ko menene, tafawuti, taba'ud ko taba'udi da taqarubi ko tabayuni da tadakhuli da tamasuli da sauransu, duk dai wasu irin lafazi ne zaka ji na shedanci. To saboda haka nace masa, kana ji, yanzu duk wanda bai arziki ba a duniya matarsa ce? Duk wanda bai arziki a duniya matarsa ce? In haka ne ai za a saki mata da yawa. To sannan kuma duk wanda ya arziki matarsa ce? In haka ne kuma za a riƙe mata da yawa. Nace na duba na ga mafi yawan masu arziki tun a lokacin, nace masa mafi yawan masu arziki duk masu iyali ne. Lokacin waɗannan suna tashi manyan masu arzikin nan, su wannan Garba Edi, su wane ne Baban Gwari, su wane ne, duk dai masu arzikin nan da ake faɗa na Kano suna tashe, suna Alhaji Yusuf Fantiya, su Alhaji Ibrahim Mai Bulbula, irin su Ta'ambo, irin su an ce to duk masu arzikin Kanan nan, su Aminu Ɗan Tata, su Ahmadu Ɗan Tata, su wane ne, su Nusi Ɗan Tata. Ce duk waɗannan suna da iyali kuma suna da arziki, su kuma su ce matansu ne. Nace saboda haka kakka kuskura a ruɗa ka, ba wani arziki da mutum yake kawo mutum in ba Allah ba. Babu wani talauci da wani mutum yake kawo. Sannan na abu na biyu, shi ma fa mutsiyacin ne, tunda kuɗin wanki da guga ma baya iya biya, sai dai kai masa kyauta. Shi ma je saki mata. Shi kuma ɗaya gare shi lokacin shi ba yana da kusan uku, kuma da ukun da sai an tattaimaka. Ni kaina na sha bai sadaka, ka gani? Nace to shi yana da mata uku yana cikin tsiya, kai mai ɗaya ce ka sake ta kana cikin tsiya, shi ya saki ukun mana. Nace rainin wayo ne da rainin hankali aka kakka kuskura ka ɗauki wannan bayani. Ne ta masa bayani da ya gamsu. Nace ba wani, nace tun muna yara ake faɗa wannan cewa akwai mai baƙin ƙashi, akwai mai farin ƙashi, akwai mai kaza. Nace duk babu, duk camfa camfa ne. Wani ya arziki a ce matar ce yayi sa'a. Ka san kuma wani abu, Allah zai iya jarabta ka a kowane lokaci. Wata ran kana da arzikin sai nauyi ya hau kanka, sai kuma ga arzikin ya tafi. Wata ran kuma baka da arzikin sai nauyi ya hau kanka, sai ga Allah ya kawo maka arzikin. To mafi yawa kuma wannan canjin ya fi zuwa a lokacin aure. To kawai sai a canfa mace, a canfa gida, a canfa sana'a, a canfa abin hawa, a ta canfa canfe. Kuma dama kamar yadda na faɗa muku, abu biyar ɗin nan sun mana illa kafin mu karanta Kitabut Tauhid.
Sai da muka karanta Kitabut Tauhid, duk muka yi watsi da su. Na farko, fatalwa. Muna yara ba abin da ake firgita mu da shi irin fatalwa da dodo. Fatalwa, ga fatalwa nan, ga fatalwa nan, duk sai a ruɗe gida ana gudun fatalwa. Wai taɓa ganin fatalwa? Yanzu ka karanta Kitabut Tauhid, dama fatalwa a zuciya take. To da ka kore ta da tauhidi, shikenan zaka daina ganin ta. Yanzu wa ake ganin wata fatalwa ma ake? Yanzu yaran musu ma san da wani abu fatalwa. To da yaran da sai a ba su tsoro, a ce ga dodo nan, ga dodo nan, sai ka ga yara sun tsorata. Yanzu ka ce yaro ga dodo nan, sai ya ce su yi selfie. Ta zai, "Baba, ina yake mu yi selfie?" Shi so yake ga dodon ma su yi selfie, su yi selfie da shi. To da kan kai tsoron dodo kake, yaran ka so suke su gan su yi selfie da shi. Babu maganar dodo dama. Aljana yan Madabo, mun sha a ce ta wani ya ɗauko ta a babur ya ga kofato wani ne. Duk waɗannan labaran muna matasa duk an yi su, sun tafi a banza. Mai kilago gashi nan a cikin wannan abin nan ɗin ba ni an sha zuwa gurin, kowa ya ce ya ga mai kilago, ni ban taɓa ganin sa. Kai ka taɓa ganin mai kilago? Duk wanda suke nan Ƙofar Mazugal sun san wannan kogi na bayan gida Alhaji Amin ɗan Tata, ana cewa akwai mai kilago a ciki. Yanzu an cike ma da an yi shaguna a gurin. Mai kilagon ma yana ƙarƙashin ana business a kansa. Duk labarai ne na shiririta. To kaga Kitabut Tauhid ya zo ya ce mana la gula, babu wani dodo, babu wani fatalwa, babu wani mutanen ɓoye, babu wani karafkai, karafkamai suke karankamai a ruhi. Ai wannan dama duk abu mai ruhi ruhi ne. Na biyu ya ce la safar, ba canfa watan safar, a ce wai ba a yin kasuwanci ko aure ko tafiya a watan safar, ba arziki. Annabi sai ya ce babu. Ya ce la adwa, babu yadda za a yi cuta da kanta ta tashi ta shiga jikin wani, sai in Allah ya kaddara. Sannan ya ce la tsiyara, babu canfi, wala hama, babu kuma mujiya. In mujiya ta yi kuka ko hankaka, sai a ce wani zai mutu a gidan ko wani ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ba waɗannan a musulunci, duk ku share su daga zuciyarku. To da ka karanta Kitabut Tauhidi ya wanke maka waɗannan shiriritar, sai ka ji ka dawo saka yau, ka dawo saka yau. Kuma dama Kitabut Tauhidi shine a kori bokaye, a kori yan camfi, a kori masu tsafi da masu camfi da masu siddabaru da waɗannan masu irin waɗannan shiririta. Duk Kitabut Tauhidi ya kore su. Kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la adwa wala tsaira wala hama wala safar wala tsiyara wala guma wala guma wala gaul gul wala gul, babu dodo, babu fatalwa, wala hama, babu camfi da mujiya, wala tsiyara, babu camfi da tsuntsaye, wala tsiyara, babu camfi da tsuntsaye, babu camfi, wala hama wala adwa. Duk ya kora waɗannan hadisi. To kaga kenan, akara makalla, in mijinki yana ji, kakka saki matarka da kuka haifi. To ai ita kanta aihuwar da kuka yi guda biyar arziki ce. Wallahi na san mai arzikin da Allah ya masa arziki na kuɗi, na lafiya, na komai, amma ɗa ne bai bashi ba ko ƙwaya ɗaya. Kuma an je duk duniya nan an yi test, an ga cewa shi yake da matsala, sperm ɗinsa weak, ba zai kai yadda za a iya samun mutum ta hanyar ba. To yanzu wannan da zai ba da rabin arzikinsa, na san rabin arzikinsa biliyoyi ne, da zai ba da rabi a bashi 'ya'ya biyar ɗin nan da aka baku, wallahi zai bayar. To wannan ba arziki ba ne? Sannan lafiya ɗin nan da ba a sai da ta gwangwani, babu ta kamfani, babu sabuwa, babu tsohuwa, babu ta siyarwa, da kake da ita, matarka take da ita, shi ma arziki ne. Wannan imanin da kuka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko aka yi ku a cikin al'ummarsa, babban arziki ne. Ayyuka musulmi arziki ne. Ayyuka a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama arziki ne. Kai laifi ɗaya a rubuta ma alhaki ɗaya, kai abin kirki a rubuta ma 10. Daren Lailatul Qadr ya zo a baka ladan wata 1000. Ga ceton manzo Allah sallallahu, ga Alqur'ani, kuma ka ce ba ma arziki ba, kai wani irin mutum ne? Ga lafiya an baka, ga kuɗi, ga ƴaƴa an baka, ga mace an baka tana son ka. Kai wani mutumin banza ya zo ya ce maka wai matarka wai ba za ka yi arziki ba dan kana tare da ita. Ga kuma arziki kana gani a ƙasa. Kuma abin mamaki, wallahi da zaka kalle shi, watakila ka ma fi shi rufin asiri. Kalle shi da kyau, wanda ya gaya maka hakan, shi ya aka ya saki matarsa ya arzikin shi.
A to in haka ne, wanda bai auren ba gaba ɗaya ba fa? Me yasa ku samari da waɗannan zawara kuke komi marasa aure maza ake su gwauraye da gwauraye da samari, ai duk tsiya ma a nan take. Ka tashi tun daga nan, tun daga mil 9, tun daga mil 9 ka tafi har Kwanar Dawaki, duk gidan da ka gani a hagu ko dama na masu aure ne. Ko? Kai saurayi, ina naka? Kai ba kama. To yanzu tun aka ce shikenan wanda ya aure ya tsiyace, to wanda bai auren ba shi kuma ina arzikin nasa yake? Wanda kuma suke da biliyoyin kuɗi, su kuma suke da aure fa, suke da iyali, suke da yaya. So da haka kwata-kwata babu wannan abun. Bilhassali ma, abun ma da aka fi zato, aka fi tsammani, aure ya fi kawo arziki. Saboda abu biyu. Abu na farko, akwai alkawari na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya aure dan ya kama mutuncinsa, Allah ba zai bari ya ji kunya ba. Salasun haqqun ala Allah aunuhum: annakihu allazi yuridu al-afaf, wal mukatabu allazi yuridu al-ada, wal mujahidu fi sabilillah. Mutum uku, inji Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haƙƙi ne akan Allah ya taimake su: wanda ya aure dan ya kare mutuncinsa, da bawan da aka ɗora masa fansa yake ta ƙoƙarin ya biya, da kuma wanda ya fita jihadin ɗaukaka addinin Allah. Waɗannan uku haƙƙi ne akan Allah ya taimake su. Na biyu kuma, duk wanda ya sa akwai nauyi a kansa ya fi zabura. Duk wanda kaga yana bacci har la'asar har magariba, to ba wani nauyi a kansa. Amma da kaya aure za ka fara tashi asuba. Akwai wani kurma, wani abokinmu muna matasa, kurma ne. To haka shi kullum haka yake sa hularsa. Da ya aure da wata 2 sai ya dawo da ita nan. Don ya gamu da kai sai ce, "Kai aure, kai aure." In ya ganka da hula nan sai ce, "Kai aure." Ka ce, "A can kai aure, zaka dawo nan." Wasu ya ɗauka sa hula a gaban goshi ta samari ce, ba nauyi a kansu kenan. To in nauyi ya nauyi, hula za ta yi ciki har sai ta zo kunne. Da haka wannan mijin naki, da za mu gan shi, da mun ƙara masa shawarwari cewa kada ya kuskure ya sake ki ya tarwatsa gidansa saboda maganar wani mutumin banza. Ƙarya yake yi, ba babu ba arziki ba ke kika cinye wa mijinki arziki ba, ba shi kika hana Allah miki ya masa arziki ba. Bil hasali ma samun ki a rayuwarsa arziki ne, samun ƴaƴa arziki ne, samun imani arziki ne, san manzon Allah arziki ne, musulunci arziki ne, lafiya arziki ce. Ba takaita arziki akan abin da kake sawa a jiyunka ka zaro ba. Mu a gurinmu wannan ni'imar ma arziki ce. To Allah ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.